علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda a yau watan Ramadan yana da kwana 10, hijira 1435, wanda ya zo daidai da 6 ga watan 7 miladiya 2014. Cikin karatunmu na wannan littafi mai albarka, littafin Allah Maɗaukakin Sarki Alƙur'an, har yanzu muna cikin Suratu Ibrahim. Za mu tashi kan aya ta 32. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار.
Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Allahu allazi khalaqa samawati wal ard. Allah wanda ya halicci sammai da ƙasa, wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar da ruwa daga sama ko daga hadari, daga girgije. Fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku da wannan ruwan daga 'ya'yan itace, rizqan lakum, arziki gare ku. Wa sakhkhara lakumul fulka, ya hore muku jiragen ruwa, litajriya fil bahri bi amrihi, dan su gudana a cikin koguna, bi amrihi, da lamarin Ubangiji, dan su gudana a cikin kogi da lamarin Ubangiji. Wa sakhkhara lakumul anhar, kuma ya hore muku koramu. Wa sakhkhara lakum ash-shamsa wal qamara da'ibain, ya hore muku rana da wata da'ibaini, suna masu tafiya akan tsarin da ya dora su a koyaushe. Wa sakhkhara lakum al-laila, ya hore muku dare, wan nahar, da yini. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, ya ba ku wani abu daga cikin dukkan abin da kuka roke shi. Wa in ta'uddu ni'matallah, idan za ku ƙididdige ni'imar Allah, la tuhsuha, ba za ku iya kiyaye ta ba, ba za ku iya ƙididdige ta ba. Innal insana, haƙiƙa mutum, la zalumun, mai yawan zalunci ne, kafar, kuma mai yawan butulci da kafircewa. A waɗannan ayoyi Allah Maɗaukakin Sarki ya jero ni'imomi guda 10, ko kuma in ce dalilai guda 10 da suke tabbatar da cancantar Allah da bauta. Dalili na farko, halittar sammai da ƙasai, shine inda Allah ya ce Allahu allazi khalaqa as-samawati wal arda. Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicci sama da ƙasa.
Dalili na uku, wa anzala minas sama'i ma'an fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum. Ya saukan muku daga girgije, daga hadari, ya saukan muku da ruwa, ya fitan muku da 'ya'yan itace, rizqan lakum, arziki gare ku. Wannan shine dalili na uku. Dalili na huɗu, wa sakhkhara lakumul fulka, ya hore muku jiragen ruwa, litajriya fil bahari, dan su gudana a cikin kogi, bi amrihi, da lamarinsa. Dalili na biyar, wa sakhkhara lakumul anhar, ya hore muku ƙoramu. Dalili na shida da na bakwai, wa sakhkhara lakumu shamsa wal qamara da'ibaini, ya hore muku rana da wata da'ibaini, suna masu gudana akan yadda ya tsara musu koyaushe. Dalili na takwas da na tara, wa sakhkhara lakumul laila wan nahar, ya hore muku dare da yini. Dalili na 10, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu, ya ba ku dukkan abin da kuka roƙa, ko ya ba ku wani abu daga cikin dukkan abin da kuka roƙa. Waɗannan dalilai guda 10 suna nuna cancantar Allah Maɗaukakin sarki da bauta. Ubangiji ya buɗe ayar da cewa Allahu, sai aka kawo sunan Allah ismul jalala. Dan me? Dan abin da ake so a gwada shine cancantar Allah da bauta ɗin. Sai aka labazin da yake nuna bauta ga Allah, Allahu, Allah wanda ake bautawa shine allazi khalaqa samawati wal arda, wanda ya halicci sammai guda bakwai, wal arda da ƙasa, ita ma ƙasa guda bakwai. Ubangiji wanda ya halicci waɗannan sammai da ƙasa da girmansu da yadda suke da tsarinsu da kyawunsu. Sannan wa anzala minas sama'i ma'an, ya saukar minas sama'i ai minas sahab, daga hadari. Allah ya saukar da ruwa, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar muku da wannan ruwan daga 'ya'yan itace arziki gare ku. Idan ruwa ya sauka muna gani sai 'ya'yan itace su nuna su fito, sai a samu kala-kala a yi amfani da shi a ci, sannan ma a yi magani a ba kuma dabbobi. Allah ya saukar da wannan da ya rizqan lakum, da ya zama arziki gare ku. Sannan wa sakhkhara lakumul fulka, ya hore muku alfulka, jirgin ruwa. Anan labazin sakhara, haƙiƙanin ma'anar sakhara shine at-taskhiru wat tatwi', a hore maka abu kuma a baka damar ka juya shi yadda kake so. To Allah ne ya hore muku jirgin ruwa ta yadda na barko samun jirgin ruwan, domin Allah ne ya samar da abin da aka harhaɗa aka samar da shi. Idan daga ƙarfe ne, Allah ne ya samar da ƙarfen. Idan daga itace ne, Allah ne ya samar da itacen. In ma daga katako ne, Allah ya samar da katakon. Sannan abu na biyu, yadda jirgin ruwan yake gudana a cikin ruwa, wannan in ba horewa Allah hakan ba za ta yiwu ba. Dan yanzu da za ka je bakin ruwa ka ɗauki dutse ka wurga, sai ga ya nutse cikin ruwa. Amma wannan jirgi da mutanen da zai ɗiba da kayan da zai ɗiba, haka zai tafi a kan wannan ruwan ba tare da ya nutse ba. Wannan ba komai ba ne, horewar Allah Maɗaukakin sarki ne. Shi sa Allah ya kira abin da ni'ima a wata ayar, alam tara annal fulka tajri fil bahri bi ni'matillah. Allah ya ce baka ga jiragen ruwa suna gudana a cikin ruwa ba bi ni'matillahi, da ni'imar Allah. Domin ba karaman ni'ima ba ce ta yadda za mu shiga mu ɗebi kaya kuma ba tare da wannan jirgi ya nutse da mu a cikin ruwan ba, ba tare da an samu tangarɗa ba. Allah ya ce wa min ayatihi aljawari fil bahri kal a'lam, yana cikin ayoyin Allah samun manya-manyan jiragen ruwa, kai ka ce duwatsu. Amma lokacin da waɗannan ayoyi suke sauka, babu irin jiragen da ake da su a yanzu. A yanzu wani jirgin zai yi ma'ana zauna kwanaki ana masa lodi, sannan in ya zo sai an yi kwanaki ana sauke wannan kayan. Zai ɗebo abin da idan ka gani aka ce shi ya ɗebo sai ka riƙe baki. Ko jirgin sama ka duba irin abin da yake ɗauka. Akwai jirgin saman da za a zuba mai kaya sama da kayan tirela 10, kuma ya tashi da waɗannan kayan, wani ma ya ɗebi mutane bayan wannan kayan, kuma ya zo ya dire ya sauka. Kai ka san wannan horewa Allah ce. In Allah bai hore ba haka ba za ta yi ba. Shi yasa Allah ce in ya sha, in Allah ya ga dama, yuskinin riyaha, sai ya daskarar da iska ɗin, fa yazlalla rawakida ala zahrihi, sai ma'ana ya zamana komai ya tsaya cak, dan jirgin yana tafiya tare da amfani da iska.
Da abubuwan da Allah ya samar, to in Allah ya ga dama sai ya riƙe shi ya tsaya cak, ba zai gaba ba zai yi baya ba. To shi sa na Allah ya amfani da lafazin sakhara. Allah ne ya hore muku alfulka litajriya fil bahri bi amrihi, dan ta gudana cikin koguna bi amrihi, da umarnin Ubangiji Allah madaukakin sarki. Wa sakhara lakum al anhar, Allah ne ya hore muku waɗannan ƙoruma ɗin, ma'ana ya hore muku ƙorama, ga sunan ƙoramu kuna amfani da su, wannan ma Allah ya hore muku. Akwai masu daɗi ku ɗiba ku sha, akwai waɗanda ba su da daɗi ruwan gishiri ne, sai dai ku yi wani amfanin da su na daban. Sannan ma'ana akwai waɗanda suke dindindin suna nan ba sa kafewa, akwai waɗanda kuma idan ruwa ya zo da damana sai gurin ya samar da ruwa, ku yi amfani da shi na wannan lokaci zuwa lokaci kuma ya ƙare. Duk wannan Allah ne ya hore waɗannan abubuwa ɗin. Wa sakhara lakum shamsa, Allah ne ya hore muku rana, ya sanya tana fitowa ta faɗi zuwa wani lokaci da Allah ya ayyana mata. Idan ta fito a cikin ranar ne za mu nemi abinci, mu nemi abin sha, kowa ya kai ya je bukatun shi ya dawo. Wal qamara, Allah ne hore muku wata, shi kuma wata da daddare shi zai haska muku, shi ma a ciki ne za ku samu nutsuwa, ku kwanta ku yi bacci, dan da rana ana neman abinci, da daddare waje annan nahara ma'asha, da daddare kuma ana bacci ana hutawa, yana zama sitira. Sai Allah ya ce da'ibaini, ma'ana suna gudana. Abinda ake nufi da da'ibaini, adda'ub shine mururu shay'i fil amali ala adatin jariya, abu ya dinga gudana akan wani aiki kan yadda aka san shi, kan yadda aka san wannan abu ya ci gaba da gudana, sai a ce wannan abu ya zama da'ib. To da'ibai ne a nan rana da wata suna gudana kan yadda Allah ya tsara su. Wa sakhkhara lakumul laila, Allah ya hore muku dare, wan nahar da yini. Can ash-shams wal qamar ana magana kokon ranar da wata din, rana ta haska, wata ma ya ba da haske. Sannan al-lailu a nan ana nufin lokacin yinin dare, duhun dare, sannan da yini, kowanne kuma yana da amfani a gare mu. Wa atakum min kulli ma sa'altumu, ya ba ku dukkan komai, ya ba ku wani abu daga cikin abin da kuka roke shi. Suka ce a nan ana takadirin shay'a, wa atakum min kulli ma sa'altumuhu shay'an, a duk abin da kuka roki Allah ya ba ku wani abu a ciki, kamar yadda wasu malamai suka kaddara. Wasu suka ce wa atakum min kulli ma sa'altumu, ya ba ku dukkan abin da kuka roke shi, wa ma lam tas'aluhu, da ma abin da ba ku roke shi ba da Allah ya ba ku. Akwai abubuwan da ba mu muka roki Allah ba, amma Allah madaukakin sarki ya ba mu waɗannan abubuwa ɗin. Sai Allah ce wa in ta'uddu ni'matallah, inda za ku kididdige ni'imar Allah, te ce zai kididdige ni'imar da Allah ya yi masa ko yi wa bayi ko yi wa halitta, la tuhsuha, ba za ku iya kiyaye ta ba. Mutum ma ya kalli ni'imar da ke jikin shi kadai, ba za ka iya kididdige ta ba. Don wani abun ba ka ganewa ni'ima ne sai in ka rasa shi. Yanzu misali ka ci abinci, abincin ya narke, ba kowa yake jin wannan ni'ima ba ce, sai ran da idan ya ci abincin bai narke ba ya tafi asibiti a ce ai matsala ne da kai, abin da yake narka abincin ka yana da matsala, sai gane ashe da wata ni'ima ce da nake cin abincin ya narke. Fitar da bayan gida, abin da ma'ana mutum yake kyama, to shi ma ni'ima ce, baka ganewa ni'ima ce sai lokacin da Allah ya jarrabe mutum ya ki fita. Haka nan fitar da bawali ni'ima ce, fitar da gumi da kake yi ni'ima ce, dan idan baka fitar ba zai zama maka cuta ne. Sai Allah ya yi hikima, wani dalili zai sa ka fitar da wannan ruwan a jikinka, shi kuma ta hanyar da zai fita kenan. Sannan gani da Allah ya baka ni'ima ce, ji da Allah ya baka ni'ima ce, magana da Allah ya baka ni'ima ce, harshe ni'ima ne, haƙori ni'ima ne, gashin kai da Allah ya baka ni'ima ne. Duk waɗannan abubuwa ni'imomi ne wanda in ka tsaya a jikinka kaɗai ba sai ka tafi nesa ba. Kamar yadda Fakhruddin Razi yake ambata ya ce ka ɗauko lomar abinci in zaka sa bakinka, sai kalli wannan lomar ka tuna ni'ima nawa ce ta haɗu kafin ka same ta, kafin ka samu wannan. Idan ma'ana alkama ce, in shinkafa ce, in masara ce, sai da aka saukar da ruwa, sai da manomi ya je ya shuka, sai da Allah ya fitar da tsirran, sai da aka yi amfani da taki, sai da aka yi amfani da ƙarfi, sai da aka yi amfani da hasken rana, sai da Allah ya ba da ruwan da zai fito da ita, sannan ya ba da ƙasar da za a shuka. Bayan ta fito ta shuka, sai da aka samu wadda ta gyara ta. In sussukewa ne ta sussuke, aka niƙa, bayan an niƙa aka zo aka haɗa da ruwa, abubuwa da yawa suka gudana gabin ya zama abincin da zaka sa a bakinka. Kaga kenan in ba ni'ima, in ba dan waɗannan ni'imomi da horewa Allah ba, wannan ba zai iso gare ka ba.
To haka komai in ka kalla, shi yasa Allah ya ce inda za mu ƙididdige ni'imomin Allah ba za mu iya cin musu ba. To kuma duk da haka innal insana, shi mutum, al insan a nan wasu suka ce lafazu jinsin ne arada bihi al-khusus, ana nufin innal insan, wasu suka ce ana nufin Abu Jahal. Amma su malamai suka ce innal insan a nan ana nufin kafirai. Labazin al-insan a nan sai zama ana nufin kafiri, domin Allah Maɗaukakin sarki ya amfani da labazin al-insan ana nufin kafiri a cikin faɗin Allah, wa yaqulu al-insanu a idza mittu la sawfa ukhraju hayya. Al-insan a cikin wannan aya, wa yaqulu al-insanu, insan a cikin wannan aya ana nufin kafiri, yana cewa a idza mittu, yanzu idan na mutu, la sawfa ukhraju hayya, yanzu a dawo da ni rayayye. Kaga kafiri ne yake inkarin tashin alkiyama ai. To al-insan a can yana nufin kafiri, a nan ma suka ce innal insan ana nufin kafiri wanda ya kafirce wa Allah, la zalumun, mai yawan zalunci ne, kafar, mai yawan butulci da kafircewa. Me yasa aka yi jam'i a nan? Domin ai ni'imomin da Allah ya suna da yawa. Da haka yayin da kafiri ya kafirce wa Allah, ya ƙi bauta wa Allah, to ya kafirce wa ni'imomi ne masu yawa. To shi yasa sai aka ce mai kaffar, a kira shi la zalum, a kira shi mai zalunci. Kuma a ɗabi'ar ma yadda Allah halicci ɗan adam, ɗan adam yana tare da nau'i na zalunci, yana tare da nau'i na jahilci. Kamar yadda Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Sai wanda Allah ya cire wannan, ta ya ake rabuwa da az-zulmu wal jahl? Shine ta hanyar imani, ta hanyar aiki na ƙwarai. Amma in mutum bai bar wannan ba, to zaka same shi yana tare da wannan ɗabi'a din. Shi yasa waɗanda suka kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki suka ba da baya, to suna tare da wannan ɗabi'a ta az-zulmu wal jahl da kuma al-kufur, kafirce wa ni'imomin Allah Maɗaukakin sarki da kuma kafirce wa Allah Maɗaukakin sarki. Sai Allah ya ce mai wa iz qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم.
Na'am, sai Allah ya ce wa iz qala Ibrahim, ka ambata lokacin da Ibrahim ya ce. Anan an dawo ga mutanen Makka, tunda Ubangiji maɗaukakin sarki ya mana maganar ni'imomi, sai kuma Allah ya jiyo ga mutanen Makka zai tuna musu ni'ima daga irin ni'imomin da ya musu, ni'imar da su ma za su iya ganinta. Sai Allah ya ɗauko abin daga asali cewa iz qala Ibrahimu, ka tuna da lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, Rabbi ya Ubangiji, ij'al hadha albalada aminan, ka sanya wannan gari ya zama amintacce. Albalad a nan ana nufin Makka. Allah ka sanya wannan gari ya zama gari mai aminci, mai kwanciyar hankali da nutsuwa. Wajnubni, Allah ka nisantar da ni, wa baniya da ‘ya'yana, an na'budal asnam, kada mu bauta wa gumaka. Rabbi ya Ubangiji, innahunna, haƙiƙa waɗannan gumaka, adlalla kasiran minan nas, sun batar da mutane da yawa. Faman tabi'ani, to duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, to wannan yana tare da ni, ma'ana muna tare akan tafarki, akan hanya ta gaskiya. Wa man asani, duk wanda ya saba min, fa innaka, haƙiƙa kai Allah, ghafurun, mai yawan gafara ne, rahimun, mai yawan jin kai. Wannan aya Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki yana hakaito mana irin addu'ar da Annabi Ibrahim ya yi wa Makka, wanda a dalilin wannan addu'ar su Qurayshawa da suke rayuwa a wannan lokaci sun ga tasirin wannan addu'ar, kuma suna ganin tasiri. Don haka wani abu ne da ba su isa su Musa da shi ba. Sai manzo Allah yake, ma'ana Allah Maɗaukakin sarki yake ba mu labari, ya ce ka tuna lokacin da Ibrahim ya ce rabbi ja'al hazal balada aminan. Ana an ka alif da lam, albalad ana nufin wannan gari, sanannen gari shine Makka. Sabana a cikin suratul Baqara babu alif da lam, ko za ka tara a cikin suratul Baqara ya zo cewa wa iz qala Ibrahim rabbi ja'al hadha baladan aminan, sai aka kawo ismul ishara, Allah ka sanya wannan Baladan, ya zama wani gari, aminan, ai ya zama cikin jinsin garuruwa masu aminci. Amma a nan sai aka ce hazal balada, wannan gari, aminan, Allah ka sanya shi ya zama amintacce. Allah ya karɓa wannan addu'a. Garin Makka ya zama gari mai aminci. Har ya zamana mutanen Makka suna jin ana kai farmaki gari kaza, a wawashe abin da ke cikin garin, a kama mutanen garin a mai da su bayi. Amma garin Makka ba a zuwa. Kai ba ma wai a zo garin Makka ba, duk wata dabba ko wani kaya da aka ce garin Makka zai tuhutu yana da aminci. Ko da masu tare kaya ne a hanya su ƙwace, 'yan fashi, to in suka ce wa aka ce waɗannan ɗakin Allah za su je mai alfarma, sai a ce to a ƙyale su, ba wanda zai taɓa. Kun ga wannan addu'a ta Annabi Ibrahim kenan. Kuma har yau idan ka shiga wannan gari za ka ji wannan aminci ɗin, za ka ji shi a tare da kai a jikinka, kuma za a gan shi a aikace. Duk da yawan mutane da suke shiga, babu wani gari da ake shiga tsawon shekara a duniyan nan irin wannan gari ɗin, miliyoyin mutane su shiga a ɗan tsakanin wani lokaci, da lokacin Ramadan da lokacin aikin haji, a shiga a lokaci guda. Ka duba lokacin aikin haji, aƙalla sama da mutum miliyan 2 za su shiga. Amma za ka tara duka abubuwan da suke faruwa waɗanda suke marasa daɗi, ko na sata ko na laifi, idan ka auna ka kalli adadin mutanen sai ga bai kai ma ambata ba, saboda aminci da Allah yake sawa mutane su tari irin waɗannan. In ba a irin wannan waje da Allah ya sanya aminci a gurin ba, kuma ya sanya guri ne na ibada, zai wahala mutane su taru a irin wannan guri kuma ga an fita salin alin. Amma sai ga hatta cututtuka Allah yana karewa. Idan sun faru ma sai ka tarar cewa da adadin da ake da shi, in ba don kiyayewa Allah ba, to abin da za a rasa ya ninninka abin da aka ambata cewa an rasa. To da haka wannan aminci suna jin shi su ma a jikinsu tun a lokacin ma, kuma har yanzu yana nan. Sannan sai Annabi Ibrahim ya ce wa junubni, Allah ka nisantar da ni, wa baniya, da ‘'ya'yana. Wanda yake gwada ana son mutum in ya tashi addu'a ya wa kanshi kuma ya wa zurriyar shi. Annabi Ibrahim yana wa ‘'ya'yan shi. Baniya a nan suka ce yana nufin kila Annabi Ismail da Annabi Ishaq. Wasu suka ce baniya yana nufin zurriyar shi gaba ɗaya, ma'ana da jikokin shi. An na'budal asnam, Allah ka kare mu kadan bauta gumaka. Idan mun ce ana nufin Annabi Ismail da Annabi Ishaq, to wannan addu'a babu ko shakka waɗannan annaba guda biyu ba su bauta gumaka ba. Amma mun ce zurriyar shi ake nufi, to kaga a cikin zurriyar shi akwai waɗanda ma'ana ba su bi Allah ba, akwai kuma waɗanda Allah ya kare su. Da haka sai ya zama na Allah ya karɓi addu'ar akan wani ɓangare na zurriyar shi, kuma wani ɓangare kuma ba su dace da wannan addu'a ba. Amma mun ce ana nufin Annabi Ismail da Ishaq, to Allah ya karɓi wannan addu'a. Da haka dai ayat tana gwada mana yayin da za ka yi addu'a ana so ka haɗa karan kanka da kuma iyalanka da zurriyarka. Sai Annabi Ibrahim ya ce rabbi, ya Ubangiji, innahunna, haƙiƙa su waɗannan gumaka ɗin, adlalla kasiran minan nas, sun ɓatar da mutane da yawa. Ya raba ɓatarwar zuwa ga gumaka, duk da cewa gunki baya magana, gunki baya motsi, amma sai ya raba ɓatarwar gare su. Saboda me? Saboda mutane sun ɓace ne a sababinsu, a dalilinsu. Zuwa ake a nuna mutane cewa ga abubuwan da za ku bautawa. Da haka sai ya raba ɓatar zuwa gare su. Sai ya ce faman tabi'ani, duk wanda ya bi ni, fa innahu minni, to yana tare da ni. Wa man asani, wanda ya saba min, sai ce fa innaka ghafurur rahim. Kun ga a nan bai ce wanda ya saba min ba azaba ta tabbata kai, sai ce fa innaka, haƙiƙa kai Allah, ghafurun, mai gafara ne, sai mai da lamarin zuwa ga Allah, rahimun, mai yawan jin kai ne. Karkashin wannan aya, idan mun koma cikin Sahihul Bukhari, za mu ga menene ka Annabi Ibrahim ya wannan addu'a. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari a hadisin Abdullahi dan Abbas, yana cewa farkon lokacin da mata suka fara riƙon maɗauri, almintaq. Almintaq shine abin da mace take sanyawa na tufafi ko ta ɗaura shi a ma'ana tsakiyar jikinta. To shine sun fa wannan ya faru ne daga lokacin mahaifiyar Annabi Ismail. Mahaifiyar Annabi Ismail, matar Annabi Ibrahim, ta ɗauki wannan mayafi ta ɗaura ne yayin da za su bar gurin da suke da Annabi Ibrahim. Yayin da Annabi Ibrahim ya ɗauko ta zai kata garin Makka, sai ta ɗaura shi, tana jan shi a ƙasa don ta rufe gurabin sawunta, don kada Sara abokiyar zamanta Ta bi ma inda aka biyo da ita, dan kada ta gane inda aka biyo da ita. Annabi Ibrahim ya ɗauko ta, Hajara kenan, da ɗanta Ismail, tana shayar da shi. Sai da ya zo inda Ka'aba take nan a yanzu, sai ya aje ta a gurin. A lokacin babu ɗakin Ka'abar, amma Allah ya ce ya aje ta a gurin. Da ya aje ta a gurin a Makka, a lokacin ba kowa gurin ma ba kowa, walaysa biha ma'un, babu ruwa. Ya zo ya aje ta a gurin, sai ya aje mata jaka ta dabino, ya aje mata salka ta ruwa, sai ya juya baya ya koma. Da ya kama hanya zai tafi, sai ta bi shi ita Hajar Ummu Ismail, tana cewa: "Ya Ibrahim, aina tazhab? Ya kai Ibrahim, ina zaka tafi ka bar mu a wannan waje wanda babu komai a gurin?" Ta faɗa sau ɗaya bai kalle ta ba, ta maimaita, ta maimaita, bai kalle ta ba. Sai ta ce: "Allahu amaraka bi haza? Allah ne ya umarce ka da wannan abu?" Sai ta tambaye shi: "Allah ne ya ce ka kama nan?" Qala na'am. Sai ya ce eh. Sai ta ce: "To in ku haka ne, Allah ba zai tozarta mu ba, tunda Allah ne ce ka kama nan, to ba zai tozarta mu ba." Sai ta koma. Shi kuma Annabi Ibrahim ya wuce. Da ya wuce ya je gaba inda ba ta ganin shi, sai ya tsaya, sai ya ɗaga hannu, sai ya wannan addu'a: Rabbana inni askantu min zurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram, rabbana liyuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum minas samarati la'allahum yashkurun. Karanta mana wannan aya.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم، ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Na'am, da ya koma gefe ba ta ganin shi, sai ya ɗaga hannu ya ce: Rabbana, ya Ubangijinmu, inni askantu min zurriyati, na zaunar da wani ɓangare na zurriyata, biwadin, a wani kwari, a wani waje, ghairi zai zar'in, wanda ba ma abocin shuka ba. Zai zar'in a nan ma'ana wanda babu wata shuka tabbatacciya a gurin. Da haka na zaunar da su domin gurin duwatsu ne, ba zai yi ai shuka ba. Inda baitikal Muharram, a wajen ɗakin ka mai alfarma. Wa kenan ma'ana ya san a gurin akwai ɗakin Allah, wanda daga baya ya dawo ya gina shi, shi da Ismail dan wannan mata Hajar. Sai ce: Rabbana, ya Ubangiji, li yuqimus salata, saboda tsaye da sallah, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan wasu daga cikin mutane, tahwi ilaihim, suna karkata zuwa gare su. Ka sanya zukatan wasu mutane su karkata zuwa gare su, su ji suna son zuwa inda suke. Warzuqhum, Allah ka azurta su, minas samarat, daga 'ya'yan itatuwa, la'allahum yashkurun, ko sa gode wa Allah madaukakin sarki. Kun ga a nan yayi musu addu'a na farko dai, sai da ya faɗi yanayin gurin, ya sibata yanayin gurin. Guri ne da ba komai, guri ne da yake ba shuka, ba ma ma'abocin shuka ba ne gurin. Sannan sai kuma ya kawo dalilin da yake so Allah ya sanya zukatan mutane su karkata zuwa gurin, shine li yuqimus salata, dan su tsaye da sallah. Ma'ana dan samu bautawa Allah, samu nutsuwa, su samu damar biyayya ga Allah. Allah ka karkato zukatan mutane. Ku duba a nan ya ce faj'al af'idatan minan nas. Af'ida, wasu ka ce jam'i ne na fu'ad, ana nufin zuciya. To me yasa bai ce Allah ka sanya jikkuna ba, sai ce zuciya? Domin ya zama duk wanda yake gurin ya ji zuciyar shi ma ta riga shi zuwa gurin kafin jikin shi. In yanzu kai kake nan, zaka tafi Makka, zaka je ɗakin Allah mai alfarma, gabanin jikinka ya je, zuciyarka ta riga ka zuwa. To faj'al af'idatan minan nas, sai ce minan nasi. Suka ce da ya ce faj'al af'idatan nasi, to da dukkan mutane sun yi cagurin, da ba Yahude da Nasara da Romawa da kowa ma sai ya ca, amma sai ce minan nasi, sai ya zama zukatan musulmai kadai. Sai zama musulmi ne yake da hanin, yake da shauki zuwa ga wannan ɗaki. Kuma sai addu'ar da ya ce faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim, sai aka wayi gari idan mutum ya je ma yana jin yana so ya koma. Bal ma duk lokacin da mutum yake ƙara zuwa, lokacin yake ƙara son ya koma. La yanzuru tarfu anha, la yarji'u tarfu anha hina yanzuruha.
Ɗakin Allah Ka'aba gani ba zai kalle ta ba ya dawo, sai ya ji yana so ya ƙara komawa ya ƙara ganin ɗaki ɗin. Sai ce kuma warzuquhum minas samarat, ka azurta su daga 'ya'yan itatuwa. Wannan addu'a da Allah ya karɓa sai zama ba a shukawa a Makka, amma akwai shi a garin Makka. Wani abin zaka tarar ya yanke a nan, amma in ka je can duk da a nan ake shuka shi, a nan yake fitowa, amma ya yanke a nan, amma in ka je can in ka bincika sai ka same shi, sai ka ɗauka ma a can ake shuka shi, nan kwa kaiwa ake yi. Sai ce Allah ka sanya ka azurta su da 'ya'yan itace. Da haka za ga duk irin adadin da za a shiga garin ba a yin yunwa. Ku shiga aikin haji duk taron ku, sai ka zo ka tarar wani sa'in abola ga wani ma ya ci abincin ya zubar, abincin bai kare ba. Amma wallahi akwai garin da idan kuka ci kaukai yawa sai a waye gari abincin ya kare. Ai masu zuwa wa'azi sun sani. Sai ku je ku waye gari a garin ba biredi, gaba ɗaya ya kare biredin garin. Duk mai shayin da zaka dusa shayin ya kare, da ahli sunna sun shanye sun cinye. To kaga irin wannan gari a ce ana ake zuwa aikin haji, to abincin garin ma karewa zai yi. To amma Makka ma biredin ba za ka nema ka rasa ba, gurasa ka neme ta kala kala ma za ka samu. In ka shiga nan babu, da ka shiga can akwai. Lemon kwalba baya karewa, ruwan da za a sha baya karewa. A ce an waye gari ga ruwan da za a sha ya kare, ka bincika babu. Duk da ma ba a shan ruwan garin da yake mai zartsi ne, amma dai ruwa mai daɗi kuma gashi nan a ko'ina. Sannan abinci gashi nan, nama gashi nan, kajin ba sa karewa. Mun san mutanen mun zana tafiya da haushin kaza. To kuma duk da haka idan an je a ci ɗin, a ci ɗin kuma baya karewa. To wannan duk albarka wannan addu'a ce da Annabi Ibrahim yayi. To lokacin da yayi wannan addu'a, sai ita Ummu Ismail ta ci gaba da shayar da Ismail, tana shan wannan ruwa da ya ajiye. Sai da ruwan ya ƙare, sai ishirwa ta kama ta, sai ishirwa ta kama ɗanta. Sai ta ga ɗan yana ta ma'ana jujjuyawa, yana jin ishirwa. Sai ta ga bari ta tashi don ta daina ganin wannan jujjuyawar da yake. Sai ta ga dutsen Safa shine dutsen da ya fi kusa da ita. Sai ta je ta hau, shine dutsen da bai da girma za ta iya hawa. Da ta hau ta leƙa ko za ta hangi wani mutum, ba ta ga kowa ba. Ta sako ta ƙara gangarowa ta zo wannan kwari. Sai kuma ma'ana ta hangi dutsen Marwa, ta je nan ma ta hanga ba ta ga kowa ba. To haka ta dinga kai kawo. Daga nan aka samu Safa da Marwa, daga nan aka samu sa'ayi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi. Manzo Allah ce fa zalika sa'yun nasi bainahuma. Wannan ne aka samu Safa da Marwa. Yanzu in ka je kana tafiya kana tuna ta, kana tuna yadda ta tafi da yadda ta dawo. In ka je ɗaya ka dawo biyu, ka je ka ƙara dawowa, duk zuwa kana lissafi da shi, dawowa kana lissafi da shi, har kai bakwai. Wannan shine Safa da Marwa. Sai da ta zo ta hau Marwa, sai ta ji sauti, ta ji ƙara, ta ji alamar murya. Sai ta ce sahin, ma'ana yi shiru. Sai ta ƙara je, sai ta ke cewa to ko ma waye da wannan sauti naka an ji, kana da wata gudunmawa da zaka bayar? Sai ga mala'ika ne a daidai gurin rijiyar Zamzam, yana ma'ana sanya fiffiken shi yana kartawa, sai ga ruwan Zamzam yana fitowa. Nan da nan sai ta tare ruwan, ta yi mai iyaka, ta ɗebi wannan ruwa ɗin. Manzo Allah na cewa yarhamullahu umma Isma'ila, Allah ya ji kan mahaifiyar Isma'il, law tarakat Zamzam, da ta bar ruwan Zamzam, ko kuma da bata ɗeba ba, lakana Zamzam ainan ma'ina, da ya zama ruwa ne mai daɗi, in ka sha zaka je kamar yana da ɗan alamun kamar zartsi. To duk da haka ɗin ruwa ne mai albarka. Ta sha, ta shayar da ɗanta. Sai wannan mala'ikan ya ce mata kada ki ji tsoro, ba za ki halaka ba, nan akwai wani ɗaki na Allah, wannan yaron da baban shi su za su gina wannan ɗaki ɗin. Da wannan hadisi da Imam al-Qurtubi ya kawo, ya ce amma baya halatta ka dogara da wannan hadisi ka tozarta iyalanka. Ma'ana kada wani ya ce to shi ma bari ya ɗau matan shi kai ta jeji. Ya ce wannan baya halatta, dan wasu suna yin wannan kamar masu guluwi cikin sufaye, suna ma'ana yin wannan sai su tafi su bar iyali ba tare da abinci ba, su ce sun basu ga Allah maɗaukakin sarki. Ai haka Annabi Ibrahim ya yi wa nashi iyalan. Ya ce wannan baya halatta. Fa inna Ibrahima fa'ala zalika bi amrillah. Shi Annabi Ibrahim yayi haka ne da umarnin Allah. Allah ne ya umarce shi yayi wannan. Wannan ruwa na Zamzam ruwa ne mai albarka, kuma saboda a lokacin ai akwai yunwa da buƙatar abinci, sai Allah ya sanya shi ruwa ne da yakan zama makwafin abinci. Ya zo a cikin hadisi kamar yadda yake cikin Sahihi Muslim, Hadisin Abi Zar, lokacin da ya zo zai musulunta, yana jin tsoro kada ya fito Makka ya nuna ga abin da ya yi nufin ya yi, kafiran Makka su kama su mai azaba, sai ya ɓoye a cikin harami. Yana ta muraƙaban mutane, yana lura da mutane. Sai da ya yi kwana 40, wata riwaya kwana 30, yana shan ruwan Zamzam, baya cin komai sai ruwan Zamzam. Ya ce har fata cikinsa sai da ta nannaɗe, ma'ana ya yi ƙiba ya ƙoshi. Fasamintu, kamar yadda ya faɗa a ruwaya, na yi ƙiba hatta ta kassarat ukani batsani, har sai da ma'ana fata cikina ta nannaɗo saboda ƙiba. Wa ma ajidu ala kabidi sakhfata ju'in, ya ce a cikin jikina bana jin alamun yunwa. Da haka sai nuna ashe ruwan Zamzam yana iya zama abinci. Sannan magani ne, yana maganin cututtuka da dama, kamar yadda ya zo a hadisin da Imamul Hakim da Dara Qutni da wasu daga cikin malaman hadisi suka fitar. Manzo Allah yana cewa ma'u zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam yana maganin abin da aka sha dan shi. Kai ba ma magani na cuta hissiya ba, hatta abin da kake buƙata ma'anawi. Kamar wanda yake buƙatar arziki sai ya sha da niyyar Allah ya bashi arziki. Kamar wanda yake buƙatar ilimi ya sha da niyyar Allah ya bashi ilimi. Ibn Hajar ya sha ruwan Zamzam da niyyar Allah ya bashi abubuwa guda uku, kuma sai da Allah ya bashi. Daga ciki Allah ya bashi ilimi, daga ciki Allah ya sanya ya karantar a wani masallaci babba wanda shine babban masallacin da ke garin, ya ce kuma sai da Allah ya cika mai burin shi. Sannan kamar yadda a nan Imam al-Qurtubi ya kawo, ya ce kana ibn Abbasin, Abdullahi dan Abbas ya kasance idza shariba min Zamzam, in ya sha ruwan Zamzam sai ce Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'a wa shifa'an min kulli da. Allah ina roƙonka ilimi mai amfani da arziki mai yalwa mai yawa da kuma cuta daga waraka daga dukkan wata cuta. Yana sha da wannan, domin in ka sha da wannan niyyar sai Allah ya baka. Ibn al-Arabi ya ce wa hadha mawjudun fihi ila yawmil qiyamah. Wannan magani da ruwan Zamzam yake da albarka da ke tare da shi tana nan ila yawmil qiyama, zuwa tashin alqiyama. Liman sahhat niyyatuhu, ga wanda niyyarsa ta inganta, wa salimat tawiyatuhu, zuciyar shi ta kuɓuta, ma'ana yayi abu mai kyau ya tsarkake niyya ya mai da lamarin shi ga Allah, wa lam yakun bihi mukazziba, ba wanda yake karyata ruwan ba. Wanda yake karyata yana ganin ruwa ne ordinary, wannan ko ya sha ba zai mai amfani ba. Wala yashrabuhu mujarriba, ba kuma wanda zai sha dan ya jarraba ya gani ko ƙarya ne ko gaskiya ba. A'a, wanda zai sha yana mai yaƙini, fa inna Allaha ma'al mutawakkilina, Allah yana tare da masu dogaro, ga wanda suka mai da lamarin zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sannan Abu Abdullah Muhammad ibn Ali Tirmidhi yana ba da labari, yana cewa babana ya gaya mun, ya ce wa haddasani abi rahimahullah, in je Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi, ba Tirmidhi wanda muka sani ba, wancan sunan shi Muhammad ibn Isa, Abu Isa ibn Saura, wannan kuma Muhammad ibn Ali at-Tirmidhi. Ya ce baban shi ya ba shi labari, ya ce dakhaltu tawafa fi lailatin zalma. Wata rana baban shi ce ya je yana ɗawafi cikin duhun dare, yana yin ɗawafi a wannan wajen. Fa akhadhani min al-bawl ma shaghalani, ya ce sai bawali ya kama ni, bawalin ya dame ni. Faja'altu a'tasiru, na dinga matse bawalin hatta azani, har sai da ya kai ya cutar da ni, saboda baya so ya katse ɗawafin, kuma ga duhun dare, idan ya ce zai fita daga masallaci zai iya tattaka mutane ma. Shine ce wa khiftu in kharajtu min al-masjidi an ata'a ba'da tilka al-aqdam, ya ce na ji tsoron idan nace zan fita daga masallaci in je in kama ruwa to zan tattaka mutane, saboda ga duhun dare ba fitila a lokacin. Wa zalika ayyamul Hajj, lokacin aikin haji ne kuma. Fa zakartu hadha al-hadith, ya ce sai na tuno wannan hadisi cewa ma'u zamzama lima shuriba la, ruwan Zamzam dan abin da ka sha yake ma maganin shi. Fa dakhaltu Zamzam, ya ce sai na shiga inda rijiyar take. Fa tadalla'tu minhu, sai na sha na yi tatil, na sha na koshi. Fa zahaba anni ila sabahi, ya ce sai wannan zafin da nake ji da komai ya tafi har zuwa gari ya waye. Ibn al-Qayyim ya faɗa cikin littafin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad, juz'i na 4, da ya zo yana magana kan ruwan Zamzam da yana magana kan Fatiha, ya ce ya zauna a cikin garin Makka a masallacin harami yana yin magani da ruwan Zamzam. Yace duk cutar da ta same ni sai in ɗauko ruwan Zamzam in karanta Fatiha sai in sha, Allah ya bani lafiya. Abu Ishaq al-Huwaini wani malami ne, yana nan a raye a garin Masar, Allah ya ƙara masa lafiya, babban malamin hadisi ne.
Yana ba da labarin wata mace mutumiyan Maghrib da cuta ta same ta, ta je asibiti an auna wannan cuta ɗin, an auna, an auna, ba a ma iya gane me hakikanin abin da ke damunta ba. Sannan kuma ƙarshe dai aka nuna mata in ta ci gaba da zama da wannan cutar, wasu 'yan kwanaki suka rage mata a duniya. Shi kenan sai ce to tun da lamarin haka ne, bari ta koma ɗakin Allah ta zauna can ta ƙare rayuwarta a can. Da ta je tana shan ruwan Zamzam har adadin kwanakin da aka ɗeba suka wuce, ba abin da ya same ta. Ta dawo sai ta koma gurin likitocin da suke auna ta. Ta ce a auna ni, ni yanzu bana jin komai. Aka auna, babu komai tare da ita. Ina kika je? Ta ce wallahi ruwan Zamzam kaɗai nake sha. Shi sa za ga iyaye suna da kula da ruwan Zamzam, in sun same shi sai su adana, saboda ruwa ne mai albarka, ruwa ne wanda yake da albarka. To ga dalilin abin da ya kawo wannan ruwa ya tsiro, shine ma'ana Annabi Ibrahim ya ajiye matarsa da ɗan a gurin, kuma a dalilin sai Ubangiji ya tsirar da wannan ruwa, kuma ya zama ruwa ne mai albarka. To a nan sai addu'a Allah Maɗaukakin sarki ya sanya zukatan mutane suna zuwa ga wannan ɗaki ɗin. Manzo Allah ya ce sallah a masallacinsa ta fi sallah 1000 a wani masallaci wanda ba shi ba. In kai a nan Dawakin Tofa kai sallah azhar, to sallah wanda ya sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fi ka da 1000. Kaga akwai rata da yawa. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Sai manzo Allah ya ce sai dai masallacin Ka'aba. Sallah a masallacin Ka'aba ta fi masallaci na bi mi'ati salatin, da sallah 100. Kaga shi masallacin Annabi ya fi sauran masallatai da 1000, shi kuma masallacin Ka'aba ya fi sauran masallatai da 100. Kenan masallacin Ka'aba ya fi sauran masallatai da 100,000. Ko ba haka ba ne lissafin? Eh, 100,000 dai, 100,000, ba 100,000 ba, ya fi 100,000, kamar yadda wata riwaya ta nuna bi mi'ati alfin. Akwai riwaya da take cewa salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi ma siwahu illa al-masjidul haram, wa salatun fil masjidil haram afdalu min mi'ati alfin fi ma siwahu. Da haka wannan falala ce Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kaddara haka. Sannan kamar yadda sun yi saɓani da tsakanin Makka da Madina wanne yafi, wane gari yafi falala yafi daraja? Wasu ce Madina, wasu ce Makka. Wannan ma dai akwai saɓani tsakanin mutane, a tsakanin malamai, amma dai kowane gari yana da daraja, yana da falala. Garuruwa ne da Allah ya ɗaukaka su, ya sanya albarka a cikinsu, ya sanya ni'ima a cikinsu, kuma ya haramta yin ɓanna a cikinsu. Yanzu kamar shi garin Makka ma, kama nufaci garin, kai nufin yin ɓanna a cikin garin laifi ne. Wa man yurid fihi bi ilhadin, kai nufin mutum ya ce bari ya je Makka kurin ai ɗarsa a zuciyar shi, bari ya je Makka dan yayi sata, bari ya je Makka dan yayi kaza, wannan nufin da yayi laifi ne saboda girman garin. To balantana kuma mutum ya aikata wannan laifi a cikin wannan gari mai albarka. Shi yasa wasu ɗaiɗaiku daga cikin magabata in sun gama aikin haji ko umara sai su bi ta su ba harami, su koma can wajen harami. Saboda me suka ce? Saboda zama cikin wannan garin akwai rintsi, kana iya yin laifi ya zama maka ƙaton laifi, da haka yi su koma. To amma ta ɓangare guda kuma za ka yi aikin lada kuma ya zama lada mai yawa ko lada mai girma. Da haka dai Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a. To ana tuna mutanen Makka wannan addu'a ɗin, da yadda Allah ya karɓi wannan addu'a, ya sanya garin ya zama amintacce, ya azurta shi, kuma ya sanya mutane suna son zuwa wannan garin, wanda har yau mutane suna cincirundu. Duk wani musulmi zaka tarar yana da burin Allah ya bashi dama ya je wannan gari ko da sau ɗaya ne a rayuwar shi. To wannan albarkar wannan addu'a ta Annabi Ibrahim da yi, sai ya ci gaba da cewa rabbana.
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب.
Na'am, Annabi Ibrahim ya ci gaba da cewa rabbana, ya Ubangijinmu, innaka ta'lamu ma nukhfi, Ka san abin da muke ɓoyewa, wa ma nu'lin, da abin da muke bayyanawa. Ma'ana babu wani abin da zai ɓoyi gare ka ya Allah. Wa ma yakhfa ala Allah min shay'in, babu abin da zai ɓoyi ga Allah min shay'in, ko menene shi, ko kankanta shi, ko min girman shi, fil ardi, a bayan ƙasa, wala fis sama, ko a cikin sama. Wasu malaman tafsiri suka ce wa ma yakhfa ala Allah min shay'in, wannan ma magana Annabi Ibrahim ce. Bayan ya ce rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin, sai kuma ya ce wa ma yakhfa ala Allah min shay'in. Wasu suka ce a'a, magana ce ta Allah madaukakin sarki, ma'ana babu wani abin da zai ɓoyi ga Allah madaukakin sarki min shay'in, ko menene shi ma, fil ardi, a bayan ƙasa, wala fis sama'i, ko a sama. Wannan yana nuna mana girman ilimin Allah madaukakin sarki da yalwar ilimin Allah madaukakin sarki, da babu wani abin da zai ɓoye ga Allah madaukakin sarki. Sai Annabi Ibrahim ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah allazi wahaba li, wanda ya min kyauta, ya bani kyauta alal kibari, duk da girma, a yayin da nake cikin girma, ya bani Isma'ila wa Ishaqa, ya bani ‘ya'ya Isma'il da Ishaq. Domin Annabi Ibrahim bai samu haihuwa ba sai bayan da ya girma, sai bayan da ya girma, matar shi mata girma. Shi sa lokacin da aka yi musu bushara cewa za su samu ɗa, sai ta ce ya wailata alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha. Ta ce kai tuna yanzu zan haihu wa ana ajuzun, alhali gani ina tsohuwa, wa hadha ba'li shaykha, ga mijina ma ya zama dattijo. Domin al'ada bata gudana masu irin wannan shekaru su haihu ba. To amma da yake haka Allah ya kaddara, sai Allah ya kaddara lamarin haka. To shine ana Annabi Ibrahim ya ce Allah ina godiya. Wasu malamai suna cewa a lokacin shi Annabi Ibrahim ya haifi ɗan shi Ismail yana da shekara 99, ya haifi Ishaqa yana da shekara 112. To koma dai me zai je ya dawo dai, abin da Alkur'ani ya nuna bayan sun riga sun girma, har haihuwa sun wuce, suna ganin lokacin haihuwa ya riga ya wuce. To shine ce godiya ta tabbata ga Allah wanda ya min kyauta a halin ina babba, na riga na girma, ya bani Isma'ila wa Ishaqa. Inna rabbi, haƙiƙa ubangijina, la sami'ud du'a, mai amsa addu'a ne. Da haka wannan addu'a ma da na yi, ina da yaƙini Ubangiji zai amsa min. Rabbi sai ce rabbi ja'alni muqimas sala, ya Ubangiji na ka sanya ni mai tsaye da sallah, ma'ana wanda zai dawwama akan addini, wanda ya gwada annabawan da suka gabata suna yin sallah kenan. Amma ya suke sallah ba lalle zama irin tamu ba. Tun daga Annabi Ibrahim yana cewa rabbi ja'alni muqimas sala, a can kuma yana cewa rabbana li yuqimus sala. Kaga ya nuna kenan suna yin sallah. Sannan hatta a hadisi ma, ita mata Annabi Ibrahim din lokacin da suka zo Masar, wannan sarki da ya nufin ya ƙwace ta, kun ga a riwaya ta nuna idan ya shigo gurinta sai ta yi alwala ta kama sallah. Kaga kenan suna yin sallah kenan. To a nan sai yake cewa Allah ka sanya ni muqimas sala, suka ce ma'ana mai dawwama akan sallah. Wa min zurriyyati, da zurriyata. Kun ga dai yana addu'a yana shigar da zurriyar shi. Rabbana, ya Ubangiji, wa taqabbal du'a, Allah ka karɓi addu'a, wannan addu'a da ne Ubangiji Allah ka karɓa. Rabbana ighfirli, ya Allah kai min gafara. Kun ji annabin Allah Khalilullah yana cewa rabbana ighfirli. Waye mutum kuma zai ce shi ba zai nemi gafara Allah ba? Sai ce Allah kai min gafara, wali walidayya, da iyayena. Anan suka ce yayi wa mahaifinsa addu'a gabanin ya bayyana gare shi cewa annahu aduwwun lillah, gabanin ya gane cewa mahaifin nashi ba wanda ya bi Allah ba ne. Ma'ana yayi masa addu'a ne gabanin wannan lokacin, domin kamar yadda aya ta nuna falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi ko tabarra'a minhu. Da ya gane cewa mahaifin shi ɗin nan aduwwun lillah, ma'ana maƙiyin Allah ne, bai yi imani da Allah ba, tabarra'a minhu. Kuma kamar yadda riwaya ta nuna mahaifinsa ne, duk da wasu suna cewa faffan shi ne, to amma dai malamai muhaqqiqun sun ce mahaifin shi ne, kamar yadda Sheikh Ahmad Shakir ya yi littafi guda ma akan wannan. Yace masu cewa ai ba baban shi ba ne, kawunsa ne ko baffan shi ne sunan, domin a cikin tarihi an nuna sunan baban shi Tarik, shi kuma nan Allah ya ce Azar. Shine Sheikh Ahmad Shakir ke cewa abin mamaki, sun ɗauki maganar tarihi sun bar magana Alƙur'ani. Shi Alƙur'ani ya ce wa idh qala Ibrahimu li abihi Azara. To kuma dan can wani littafi mun ji an ce sunan baban shi Tarik, me yasa ba za mu ce Tarik din kuskure ba ne, Azar ne daidai, tunda Alƙur'ani ya gaya mana?
Sannan ya ce kuma sannan masu ma bincike sun tabbatar shi Azar ɗin zai iya zama laƙabi ne na Tarik ɗin. Da haka dai maganar mahaifinsa ce ita tafi ƙarfi, kuma sannan lafazin abi haka a riwaya ma ya zo. Wannan kuma lamari ne na Allah, Allah yana yin abin da ya ga dama. Sai ya shiryar da uba bai shiryar da ɗa ba, ya shiryar da ɗa bai shiryar da uba ba, ya shiryar da mata bai shiryar da miji ba, ya shiryar da miji bai shiryar da mata ba. Duk al'amarin Allah babu mamaki. Ga Fir'auna ga matar shi, ga Annabi Nuh, ga Annabi Lut, ga matansu, sannan ka dubi Annabi Nuh ga ɗan shi. To da haka ba abun mamaki ba ne, shi lamarin Allah, Allah yana aikata abin da ya so, kuma duk abin da Allah ya akwai hikima. Da haka ba sharaɗi ba ne dan mutum ya zama na ƙwarai a ce duk zuriyar shi sai ta zama haka. A'a, za a iya samun wanda za su fanɗare. Wannan lamarin Allah ne, in Allah ya so kuma sai ya zama dukkaninsu mutanen ƙwarai. Sai ya ga wani mutum tantiri shakiyi na ƙarshe, amma sai Allah ya ba shi ɗa nagari salihi, bawan Allah, waliyin Allah. Duk wannan lamari ne na Allah. Da haka a nan Annabi Ibrahim ya yi wannan addu'a ne gabanin ya gane wancan. Sai ce walil mu'minina, da muminai. Ma'ana dai ya shigar da dukkan muminai. Anan muminai mata ma sun shiga. Yawma yaqumul hisab, ranar da hisabi zai tsaya. Da haka yake yin addu'a Allah Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki ya masa gafara. Annabi Ibrahim yakan yawaita irin wannan addu'a ɗin. Akwai inda yake addu'a yana, ya Ubangiji kada ka tozarta ni ranar da zaka tayar da bayinka, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Saboda duk wanda ya san Allah ya fi tsoron Allah. Gwargwadon sanin ka da Allah, gwargwadon yadda zaka fi jin tsoron Allah. Domin wanda ya san Allah ya san ba abin da ya gagara Allah. To da'iman ya tuna wannan sai ta jin tsoron Allah. Shi sa Allah ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Da haka manzo Allah yake ce ana atqakum wa akhshakum lillah. Manzo Allah ya ce na fi ku kiyaye dokokin Allah, na fi ku tsoron Allah, saboda ya fi mu sanin Allah. To da haka nan zaga Annabi Ibrahim yakan yawaita irin wannan addu'a din saboda ya san Allah madaukakin sarki, kuma ɗaya ne daga cikin manya-manyan annabawan Allah madaukakin sarki. Sai Allah ya ce wala tahsabanna Allah.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون. إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء.
Allah ya ce wala tahsabanna, kada kai zaton, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun, kada kai zaton Allah ya gafala dangane da abin da azzalimai suke aikatawa. Wannan lallashi ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk da ya tunatar da su Annabi Ibrahim da suke da'awar cewa su mabiyan shi ne. To kada ka dami ya Rasulallah dan sun saba abin da ka zo da shi, sun ba da baya, Allah bai gafala dangane da abin da waɗannan kafirai suke aikata ba. Ma'ana kai haƙuri kamar yadda Annabi Ibrahim ya haƙuri, ka sanar da su kuma cewa jinkirin da Allah yake yi ba wai ƙyale su yi ba. Allah yana jinkirtawa ne zuwa ga wani lokaci. Da haka kada ka ɗauka Allah ya gafala dangane da abin da azzalimai suke aikatawa. Allah baya gafala. Haka har yau duk wani wanda ga yana abin da ba daidai ba, yana zalunci, yana kashe mutane, yana ma'ana wahala mutane, yana azabtar da mutane, ko da ka gan shi yana yawo kalau, to Allah fa bai gafala gare shi ba, Allah ya san da shi. Kuma in lokaci Allah zai kama shi akhadha azizun muqtadir. Manzo Allah yana cewa inna Allah la yumli biz-zalimi hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah yana jinkirtawa azzalimi hatta idza akhadhahu, har idan ya kama shi lam yuflithu, ba zai iya kubcewa ba. Da haka kamun Ubangiji ba kamu ba ne na wasa. Inna ma yu'akhiruhum, Allah yana jinkirta musu ne li yaumin, ga wani ne tashkhasu fihi al-absar, lokacin da gani zai kaskanta. Anan tashkhasu, wasu ka ce abin da ake nufi ganin su zai zama kaskantacce, wasu ka ce ganin zai daga ya sama saboda tsoro. Ko dai ka ce zai zama kaskantacce, wulaƙantacce, ko kuma ka ce zai ɗaga saboda tsoro da firgita. Muhti'ina, suna masu gaggawa, suna masu yin saure. Muqni'i ru'usihim, sun kuyar da kawunansu. Ko ka ce muqni'i ru'usihim, sun daga kawunansu, kawunan sun yi sama, kamar yadda wasu malamai suka fassara, ko sun kuyar ko sun daga kawunan saboda an sa musu mare da ƙuƙumi, da haka kawunan sun yi sama ma kan ba zai iya sunkuyawa ba. Sai Allah ya ce la yartaddu ilaihim tarfuhum, ganin su ma bai iya kadawa ya dawo saboda tsananin tsoro. Wannan siba ce ta yadda tsoro zai kama su, sun zama cikin kaskanci da tsoro.
Wa afidatuhum hawa, zukatan sun wayi gari ba komai. Tsoro ya cika zuciyar, ba komai a cikin ta sai tsoro, kamar zuciyar za ta tsinke ta faɗo. To Allah yana jinkirta musu ranar da irin wannan za ta kasance, ranar da ba za su iya kubcewa ba. Da haka duk wanda ya ga yana yin zalunci, kada ka ɗauka Allah bai san da shi ba. Allah ya san me yake aikatawa, kuma ya jinkirta ne, mudda ce, in lokaci Allah zai kama shi. Komai yana da ajali a gurin Ubangiji. Idan ajalin yayi kuma Ubangiji zai zartar da abin da ya riga ya kaddara ko abin da ya riga ya hukunta. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya mana abu mai kyau, ya datar da mu zuwa ga abin da yake so, ya nisantar da mu zuwa ga abin da baya so. Anan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu gobe sai mu dora. Wa bi hadzal qadri kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.